Ko mu sanar da abin da muka sani tsakani da Allah yake faruwa, domin shugabancin mu ya san ga abin da yake faruwa kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na biyu, mu tashi tsaye mu haɗa kan al'umman mu, kowane gari ya kare kanshi, kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwanku. Bayan kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan, domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su a garin. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zago ta bayan gida ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyarmu, muna tsaye muna kallon shi. Addinin mu ya tanadi ga wannan kuma ya horar da mu. Wajibi ne kowane gidan musulmi za akwai makami. Kuma mu zan tsaye muke ba kwance ba, da shirin na cewa duk wanda ya kawo ya afka mana domin ya ɗauki rayuwarmu ko ɗauki rayuwar iyalinmu ko ya ci zarafinsu, za mu kare su da dukkan abin da Allah ya hore muna in ta kama da rayuwar. Wannan ibada ce yin haka. Amma a yi kuwa waje, mai gari ya sheƙa da gudu, kowa ya bi shi, bai kama da mu ba. Eh? Ba wai don tsoro ba, don ba ku yi tanadi ba ne. In kun yi tanadi kuna da makamin za ku fuskance su. Na yi imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi. Ko matan shi da ƴaƴan shi, yaran shi su gane shi gobe da safe an tashi ya dawo da cikin daji. A ce shi a gaba ana bi a guje domin wani namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tarawa, sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba, a domin ku kare kanku. Hukuma abin ya yi mata yawa, ya yi mata yawa. Mu ce ku kare gidajenku, ku kange inda kuke zaune da dukiyarku. Wanda ya kawo muku farmaki, ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe mutum ta wannan hali ta hanya, kai da haka, in an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan. Baka ba dalili ba ne mu zauna bayan addinin mu da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mutane mu kariya cikin gidajen. Idan mu zauna gida ba mu da komai na kariyar kai. Da kuma yanayi ya zo ya girshe mu wanda yake an maida rayuwa kamar ta kyashi. Allah ya sauwaƙa. Ban ce ku yi banga ku kama yawo kuna farauta wasu wani jinsi na al'umman mu nan ba. A arewa abubuwan nan sun ɓaci. Dukkan abin da ke faruwa daga bayan nan, ni nawa calculation shine ramuwa ce ake na abubuwan da suka rasu. Ina kira ga shugabanci na wannan wuraren, tashi tsaye ku ga yadda za ku jawo kan hankalin mutane. A daina wa'innan abubuwan. Aka ce ramuwa ba ta ƙarewa. Dan duk wanda aka kashe kuma wanda aka kashe ma shi kuma zai ci sai ya rama, sai ya rama. Akwai ɓarayi har yanzu, amma Lakurawa gwargwadon hali muna tsammanin sun wuce daga nan, ba sa ƙasar. Abin da suka bari ne baya, abin da muka ta ji ma tsoro na cewa in sun tafi me zai faru cikin ƙasar nan. Waɗanda suka ba su goyon baya, wanda aka sani ya za a zauna tare da su. Sannan wasu wane ne za su sa rigar su, su maye su tabbatar na cewa al'amarin nan bai ƙare cikin ƙasar nan ba. A sa idanu, a sa kunne, abin da aka ji a sanar da hukuma. Allah zai yi muna hisabi kan abin da muka sani da abin da muke iyawa cikin wannan al'amari. Ba zai ƙyale mu haka nan ba. Ya ba mu matsayi na mu kira a zo, mu yi magana a bi, sannan muna gani ana fasadi cikin ƙasa mu ce ba za mu yi komai ba, mu yi tsammanin na cewa zai ƙyale mu. Kowane mu guda guda sai ya faɗi wannan lokacin abin da ya gaban Ubangijin shi. Wanda ya san mai ya zauna da shi da wanda ke yi nan duk ɗai. Wanda ya sani ya ɗauki matakin da ke iyawa cikin dama uku da aka bamu, alhamdulillah, Allah ya sani. Matsayinka na basarake na cewa ka ƙi abu da zuciya bai zo gare ka ba. Matsayinka ya hurce kai wannan. Mun yadda ba ka iya ɗauka hannu ka yi, amma kana da baki wanda za ka yi magana, sa hannu domin a gyara. Ko da saman gare ka ne, in ka faɗa wanda ke gare ka gaba gare ka na cewa kaza kaza da wane da wane ba ai wani abu ba, kai ka kare kanka wurin Ubangiji. Bar shi wannan shugaban da abin da ka da abin da ke gaba gare shi. Allah ne ya san yadda za shi da shi. Saboda haka nan wajibi ne gare mu guda gudan mu, mu jagoranci, mu ƙoƙari mu kare ƙasar mu, mu jagoranci mu sanar da hukuma abin da yake faruwa inda muka sani domin a yi wani abu. Wanda ya bar wannan da shi da wanda yake yi duk ɗai. Shi da wanda ya sani duk. Allah shi kare, Allah shi tabbatar da alheri, Allah shi mana jagora.
Abu na gaba da nake so in ja hankalinmu shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da ya faɗa. Annabi ya horar da musulmi akan wani abu. Allah ya sa lokaci ya bar mai jawabin nan. Ya horar da musulmi akan abubuwa guda biyu, wanda da musulmi sun riƙe wannan horon da annabi ya musu, da sun fi kowa cin nasara a rayuwarsu ta duniya da kuma lahirarsu. Amma aksari musulman yanzu ba su da wannan horon, amma musulman da suka gabata da annabi ya horar da suna da wannan horon. Yasa za ga irin nasarar mu daban da nasu, ko ba haka ba ne? Ai irin nasarar mu daban da nasu, nasarar mu daban da nasu. Annabi ya ce ihris ihris ala ma yanfa'uka, sai ce wala ta'jaz wasta'in billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yi kwaɗayin duk abin da zai kawo ma amfani. Kaga kenan duk wani abin da ka san zai amfane ka, annabi ya ce ka sa shi a ranka, sannan ka yi fafutuka, in ji manzon Allah. Sai annabi ya kara da abu guda na gaba, sai ce wala ta'jaz, kar ka sare, karkawa kar ka sare. To kaga mu da daman mu muna kwaɗayin abin da zai amfane mu, amma ba mu da dogewa kan sai mun same shi. Ka je ka bincika duk a rayuwa, mutumin da ya fi kowa cin nasara a rayuwa shine mutumin da yake da naci kan sai ya cimma manufarsa. Ko kun fahimci abin da kyau? Haka a babin addu'a sai da annabi ya sake saƙa wannan ka'idar, sai ce ku yi addu'a, amma sai manzo Allah ya ce ku sa yaƙini, sannan me ku sakankance Allah ya karɓa, sannan ku naci. To da bambanci tsakanin addu'a da nacewa, haka tsakanin abu da kuma dogewa a kansa. Ka je ka duba duk mutumin da ɗan kasuwa ne, ka gan shi yanzu ya zama babban mai kuɗi, ka je ka binciki tarihinsa, ba dare ɗaya kuɗin ba, ya daɗe yana wahala, sai da ya nace, ya tsaya ya kafe. To mu al'umman musulmi musamman na arewacin Najeriya ba mu da wannan. Shi yasa kaga har gobe ba za mu taɓa yin nasara akan abin da muka sa a gaba ba. Yes, haka ne. Kaga su kuma yan kudancin Najeriya ba su da addini, amma suna da kafiya wajen cimma manufarsu. Su kuma yan arewa suna da addini, amma ba su da wa kafiya wajen cimma manufarsu. Shine da mutum ya fara abu kwana biyu ko ya ga bai ga nasara ba, sai ce shikenan, ai ba nasara. Yanzu idan ka fara haƙar rijiya, saboda baka ga ruwa ba, dan ka kai gaba uku, sai ka ce a to ai ba ruwa, sai ka koma. Ya ake yi? Ci gaba da haka ake ko? Sai a ce watakila za mu samu ruwan a gaba na bakwai. Dan wani gurin idan ka je haƙan shi, ya danganta da yanayin gurin. Ka je ka tambayi masu bohol mana, sai za su gaya maka haka ko cewa sai su zo su auna guri, sai su ce nan zai kai mita kaza kafin a samu ruwa. To sai a ci gaba da haka. In an kai wannan matakin ba a samu ruwa ba, sai a ce to bari mu ƙara mita kaza. To insha Allah suna kaiwa wannan mitan da suke hasashe, bayan mi hasashen farko sai su samu wa. To me kake tsammanin da sun kai mita 50 a yadda suka ce za mu samu ruwa a mita 50, to daga ƙarshe sai suka zo su mita 50 ba su samu ruwa ba, sai suka ce to shikenan. Me yiwa da sun ƙara mita dai ruwan nan. Amma sarewa, ko kun fahimci abin da kyau? Sarewa. Annabi ya ce kar ku yadda ku sare. Me Allah ya faɗa wa sahabbai? Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tahinu wala tahzanu. Allah ya ce kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, ko za ku yi nasara a gaba. Amma sai Allah ya ce me? In kuntum me mu'mini ne, in kun kasance mu'minai. Ya sake cewa wala tahinu fi bitigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum me ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna me min Allah ma la me yarjun. Allah ya ce kar ku yi rauni wajen fafatawa da makiyanku. Allah ya ce idan kuna jin zafin abin da kuke ji na ƙoƙarin kare kanku, ƙoƙarin yadda za ku yi defeating makiyanku, to su ma makiyan naku fa suna jin zafi a sadda suke ƙoƙarin defeating ɗinku. Amma Allah ya ce bambancin ku kuna yi dan ku samu lada ne, su kuma suna yi ne dan su samu duniyarsu.
Kaga anan ma sai da Allah ya ce wala tahinu, kar ku yi rauni. Kaga kenan wala ta'jaz. Kasuwanci kake yi sai kaga baka samun riba, ka ci gaba, wata rana riba zai zo, ka ci gaba. Karatu ne, ka samu spill over, kar ka ci a'a, daga zuwa na an samu spill over, to na daina karatun, shikenan. Kaga ka faɗi ko? Sai ka dawo ka maimaita. In ka maimaita a karo na biyu zaka haye. Dole sai mun tarbiyyantar da kanmu akan wannan. Yanzu mun ce muna son shugabanni na gari, muna son tsaro, muna son aminci, muna son Najeriya ta dawo daidai, amma kowa ya sare. Kowa ya ce ai yanzu ai mun yi, wani ma ya ce addu'a ma ba ta aiki. Ƙarya ne, tana yi, ku ne ba ku aiki. Kai ba dan addu'a da ake yi ba, ai Najeriya da ta daidai da rushewa. Akwai wanda abu yake cewa ƙarya ne, Najeriya ba ta buƙata addu'a, kuma ba addu'a ba ta aiki. Saboda akwai mutanen da sun samu nasara ba su yi addu'an ba. To su ka bambanta tsakanin masu imani da marasa imani. Su marasa imani Allah ce su yi addu'a ne? Ga min da Allah ya ce masu marasa imani ku yi addu'a zan taimake ku. Allah bai sa su a cikin lissafinsa ba. Ko a gida ne kuna da mahaifi, idan akwai wani tsagera a gidan da ya riga ya gagara babanku, to ƙarshe babanku yana cire hannu a kansa, ko mitin za a yi ba a kiran shi. Me yasa bai kira shi ba? Saboda ya ci gaba ne? Ko dan saboda dai ba ya cire hannu a kansa ya je can. To haka Allah yake wa lamarin kafirai. Allah ba ruwan shi da musu doka, su ne su more a duniyar su, a lahira kuma jahannama na jiran su. Ku da kuka yarda ku ba Allah shine ya sa muku dokan in za ku samu kaza sai kun yi kaza. Tabbas addu'a na aiki, abu ɗaya ne kawai baya aiki, shine me? Shine a tashi a yi aikin da addu'ar za ta yi aiki. Misali, kana addu'a Allah ya bani kuɗi, Allah ka bani miliyan 2, sai Allah ya ce na karba, sai kuma ka zauna ka kwanta kai ta bacci ka ki zuwa kasuwa. Allah ya karba, amma yana jira sai ka fita da ya baka. Ko ba haka ba? Allah yana azurta mutum bisab ya'ti arrizq ya'ti bi sababin wa bi ghairi sabab. Arziki yana zuwa da sababi, sometimes kuma yakan zo ba da sababi ba ma. Domin an taɓa samun, na taɓa kawo na kisan tsakanin Imam Shafi da Imam Malik, an samu saɓani, ba wai saɓani ta fara ba, ta ilimi. Imam Shafi ya ce wa Imam Ahmad bin Imam Malik, ba a taɓa samun arziki sai da sababi, ma'ana sai ka fita ka motsa. Sai Imam Malik ya ce ka sake dai nazari, yana yiwuwa ka samu arziki ma ba sababi. Sai shi Imam Malik sai ya ce baka ga Allah annabi yana faɗa ba cewa tsuntsuwa za ta fita bata aje komai ba ko? Da ku yi tawakkali kamar yadda tsuntsu ke da tawakkali, da za ku yi tawakkali, matuƙar tawakkali, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, za ta fita bata ba wa kowa ajiya ba kuma ta fito cikin ta koshe. Sai Imamu Shafi'i ya ce wa Imam Malik, to ai ba dan ta fitan ba, laula guduha wa rawahuha, tunda hadisi haka ya faɗa, ba don wannan kai koman da ta yi ba ai da bata samu ba. Sai Imamu Malik ya ce har yanzu ina nan akan bakana, Allah na iya azurta ka ba sababi in ya so, inna Allah yarzuqu man yasha'u wa ghairi sa. Imamu Shafi'i ya ce ba zai yiwu ba. Aka watse ba a fahimci juna ba. Sai Imamu Shafi'i wata rana ya fita sai ga wani tsoho riƙe da buhu a hannunsa yana tafiya haka kawai, sai ya ce bari dan taimaka maka baban kai maka gida. Sai ya kai mishi gida, sai ya ɗauko dabino ko wannan inabi guda biyu sai ya bashi. Sai ya ce yauwa, kaga na samu hujja, yanzu da ban ɗauko wannan dattijan abin nan ba da bai bani ba. Sai ya zo ya samu Imam Malik ya ce to gashi ka taɓa, kaga da ban ɗauko mishi ba da bai ban samu arzikin ba. Sai ya ce shi Imam Malik sai ya ce to ni kuma da ka bani me na yi? Gashi ni kuma ina ci yanzu ba tare da na yi wa. Kaga ya ci ya zo gare shi ba tare da wa. Allah yana abin da ya ga dama, amma dai asalin abin shine al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.